Abban Sojoji, littafi na 146. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu Annabi Muhammad rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 146. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda shirin suka yi ba tare da sun ba su amsa ba. Nan take sai ɗin ta fashe da kuka tana cewa dama na sani zai yi wuya mu same ta a raye, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kiris ya rage zuciyar Abu Sufyan ta buga, zumbur ya miƙe yana ƙoƙarin barin wurin, hannun shi dafe da sirrin zuciyar shi. Muryan baban Sadiq ce ta katse mishi hanzarin shi, Abu tana raye. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Jin wannan magana ya sa Abu Sufyan komawa dirshen ya zauna, muryar shi har shaƙewa take wurin cewa da gaske Abu na tana raye? Dan Allah ku faɗa min gaskiya, Abu tana raye? Tana ina? A ina zan ganta? A natse baban Sadiq ɗin ya soma kora masa jawabi. Tun bayan lokacin da Husana ta yi jinya a asibiti sakamakon buguwar da kanta yayi har ma ta samu taɓin hankali. Na san kun ji labarin nan a wurin Serish. Ya ɗan dakata da yin maganar yana kallon fuskokinsu. Haka ne, mun ji komai a wurinsu. A ƙagare Abu Sufyan yayi maganar, jikin shi sai faman tsuma yake. Ita kanta Sirish ta kosa ta ji abin da zai ce. Tun bayan da aka kwantar da Husana a gadon asibiti lokacin ana ƙoƙarin tattara kuɗi da za a yi mata aiki, kwatsam aka nemi mahaifiyarsu aka rasa, ƙasa ko sama. Tun bayan da ta sanar musu cewa za ta je gida ta sanar da ya sayyadi halin da yarinyar take ciki, don tun da aka kwantar da ita bai leƙo asibitin ba da tunanin koma a samu wani abu daga wurin shi, don a ciki a cika a yi ma yarinyar aiki. Tun da ta haura kafa ta bar asibitin ba mu ƙara jin ɗuriyarta ba. Shiru ya ɗanyi yana sauƙi ajiyar zuciya kafin ya ɗaura da cewa a lokacin hankalinmu ba ƙaramin tashi yayi ba. Ga yarinyar babu lafiya kwance gadon asibiti rai a hannun Allah. Ga sauran 'yan uwanta da ke a cikin kuncin rayuwa na rashin ganin mahaifiyarsu da basu yi ba har ma tsawon kwanaki. Wannan ya sa muka bazama neman Abu a cikin unguwar nan, sako da lungu ba a same ta ba. Gashi gidansu a ƙargame da kwaɗo. Har muka fara tunanin cewa ko dai Abu ta gudu ne ta bar yaranta, wataƙil damuwa ce ta yi mata yawa, shi yasa ta tafi ta bar su. Jinyar Husana ta koma hannun maman Sadiq, ita ce ta ci gaba da kula da su a asibiti. Dakatawa ya ɗanyi da jawabi na wani lokaci kafin ya ci gaba da cewa ana haka wata rana na dawo daga masallaci ina ƙoƙarin shiga gidana, sai ga wani yaro nan Umari ɗan wurin maƙwabcinmu shi ma yana tsaron shagon mahaifin shi a bakin hanya. Shi ya tare ni ya yi mun sallama, na juya na amsa mishi sallamar. Ya ce mun, malam ina son magana da kai ne game da matar mutumin nan maƙwabcinka ya sayyade. Ko da na ji ya ambaci hakan sai na mayar ma da hankali na sosai akan shi, na ce mishi ina sauraron ka malam Umari. A nan ne yake sanar da ni cewa ya gamu da Abu akan hanya tana hauka, babu takalma kafafuwanta, babu mayafi a jikinta, tana kuka tana sambatu tana faɗin cewa ya kashe mun babana, ya raba ni da mijina kuma zai kashe mun ‘'ya'yana. Lokacin da Umari ya sanar da ni wannan magana hankali na ba ƙaramin tashi yayi ba. Tun kafin ma ya karasa magana jiki na rawa na hau babur ɗina na koma asibiti a gaggauce na tattara yaran nan na saka aka kai su Katsina wurin kishiyar babata. Ba komai ne yasa na yi hakan ba sai don ma gudun kada ma kalaman Zainabu Abu su tabbata da gaske, saboda a nazarin da na yi wannan sambatun da aka ce tana yi yana da alaƙa da haukanta. Tabbas ya sayyadi shine ya silar mutuwar mahaifinta, shi yasa har abun ya tsaya mata a ranta kuma ya taɓa mata zuciya har ma ta samu taɓin hankali. Wannan dalili yasa na ɗauke yaran gaba ɗaya na mayar da su can saboda ina jin tsoron ya sayyadi ya halakar da su. Ganin ya dakata da yin magana yasa Abu Sufyan cewa yanzu a wani hali Abu take ciki? Kun samu nasarar gano inda take? Miƙewa maman Sadiq ta yi tare da shigewa cikin gida, jim kaɗan ta dawo hannunta ɗauke da tire. Ruwa ta ɗebo musu a cikin jog, sai yan kofuna guda uku. Ajiyewa ta yi a gabansu tare da tsiyaye ruwa ta miƙa ma baban Sadiq. Hannu ya saka ya karɓa tare da kai kofin bakin shi yana sha. Ƙara zuba ruwan ta yi a sauran kofuna ta ɗauka ta miƙa ma Abu Sufyan, girgiza kai yayi. Kai tsaye ta miƙa ma Serish. Ba zan iya shan komai bai faɗa mata, in ma har ma ban ji a wani hali Abu take ciki ba, san babu kwanciyar hankali a tattare da ni. Bayan ta miƙa ma Serish ɗin ruwa, karɓa ki sha kin ji ƴata, hannu Serish ta sa ta hannunta na rawa ta karɓi kofin ruwan ta kai ruwan a bakinta tana sha. Bayan komawar su hannun kishiyar babata, sai hankalinmu ya dawo kan tunanin a ina za mu ga uwar yaran. Neman ta muka ba zama yi a cikin unguwar na ruwa a jallo. Duk wasu gidaje masu unguwanni na kewaye muna ci gaba da cikiyanta, har da ma ofishin 'yan sanda.
Tsawon lokaci ana neman ta bamu same ta ba, hankalinmu ya tashi saboda sanin cewa yarinyar nan bata da kowa, gashi ta bar gida a wani yanayi na taɓin hankali, ga 'ya'yanta da ke buƙatar ta. Hakan yasa ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, ni da baban Umari ɗin muka kai cigiya a wani gidan rediyo, amma shiru kake ji, babu Abu, babu dalilinta. Allah kaɗai ya san inda mata nufa don ƙasan garin Kano kan da faɗinta. A ƙarshe dai muka fara zulumin anya Abu na a garin nan ma kuwa. Hakan ya sa muka hana idanuwanmu bacci wurin roƙon Ubangijin sammai da ƙasai da ya bayyana mana ita a cikin aminci, ya kare ta a duk inda take. Tsawon lokaci muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ba tare da gajiyawa ba. Ana haka kwatsam wata rana muka samu labarin bayyanar Abu ta hanyar sanarwa a gidajen rediyo da na talabijin cewa ana neman danginta, tare da adireshin asibiti da aka kwantar da ita sakamakon motar wani bawan Allah da ta buge ta a saman titi tana gararan banta. Shi ne ya kai ta asibiti ya kuma ba da a yi cigiyar danginta. Ko da sanarwa nan ta isar mana, jiki na rawa, ni da maman Sadiq tare da yaron nan ɗan wurin makwabcinmu muka kwasa muka tafi asibiti. Ba ƙaramin daɗi muka ji ba da muka samu Abu, zuciyoyinmu suka cika da farin ciki. Duk da babu hankali a tare da ita a lokacin, likitan da ke kula da ita ya buƙaci a kawo wani makusancinta. Wataƙila a dace ta dawo cikin hayyacinta idan ta yi ido biyu da 'ya'yanta da take yawan yawan ambatonsu a fatan bakinta. Jin haka yasa na yanke shawarar zuwa Katsina domin daina taho da yaran nan, ko da Allah zai sa a dace Abu ta dawo cikin hayyacinta. A lokacin na yi ƙoƙarin kiran lambar tsohuwa don in sanar da ita game da zuwa na don a shirya ma yaran, amma a kashe. Hakan bai sa na yi tunanin wani abu ba, don dama mafi yawancin lokuta wayar tana nan a kasance yana rufe, sai an yi sa'a ne ma ake samunta. A hanzarce na shirya zuwa Katsina, sai dai kash, wani mummunan labari da ya riske ni a lokacin da na je unguwar da suke na rasuwarta ita mariƙiyar tasu, kishiyar babata wato tsohuwa. Sannan kuma na ji cewa an liƙa musu ƙazafin maita, wai su ne suka kashe ta saboda an ga kumfa a bakinta kamar ta ci guba. Hankali na yi mugun tashi saboda ina da tabbacin cewa yaran Abu ba za su taɓa aikata haka ba. Ni shaida ne akan yaran. Na yi baƙin ciki sosai kamar zan haɗe zuciyata in mutu lokacin da makwabcinsu ya raka ni police station ɗin da aka kulle yaran. 'Yan sanda da muka samu a wannan lokaci sun tabbatar mana da cewa a nan police station ɗin aka kawo kes ɗinsu, sai dai daga baya sun bar hannunsu sakamakon ciwon da ya ɗaga su daga ɗaya ciwon ɗaya daga cikinsu da ya tashi aka kai su asibiti. A nan ne ma wani babban jami'in soja ya kashe kes ɗin gaba ɗaya, shine silar barin su asibiti. Kamar zan yi hauka a lokacin saboda tsabar takaici, na naci akan dole 'yan sandan nan su haɗa ni da mutumin da ya karɓi yaran, amma suka sanar da ni cewa su kansu ba su san wane ne ba, saboda ba su sani ba, ban ma san asalin waɗanda kes ɗin ya mutu a hannunsu ba, ba sani ba. Waɗancan an yi musu canjin wurin aiki domin dai ba su bane su. A ƙarshe da na takura musu na dinga zariya a police station ɗin akan su faɗa mun waye wannan jami'in, sai suka yi mun barazana idan na ƙara zuwa za su ɗaure ni. Tun daga wannan lokacin jikina a mace na dawo Kano. A lokacin aka sallami Abu bayan likitan da ke kula da ita ya ba da shawaran a maida ta asibiti ma ɓangaren masu taɓin hankali, amma muka dawo nan gidana da ita da tunanin na ci gaba da yi mata addu'a, don a lokacin ina ganin kamar ma har da masu sihiri a tare da ita. Haka na dukufa wurin yi mata addu'o'i babu dare babu rana, amma sauƙi kan sai dai yana wurin Allah. Yadda ta ga rana haka take ganin dare, san ma bata bacci sai sambatu babanta da 'ya'yanta. In taƙaice muku dai, Abu buge-buge ta fara tana ƙoƙarin guduwa. Babu yadda muka yi, muna ji muna gani haka muka ɗauki Abu muka kai ta asibitin mahaukata. Da ƙyar ya ƙarasa magana saboda kuka da ya zo mishi. Yana kai ƙarshen magana ya fashe da kuka, tuni hawaye suka wanke fuskokinsu gaba ɗaya, musamman ma Serish sosai take yin kuka. Muryar Abu Sufyan na kirma ya ce, yanzu a wani asibiti take na mahaukata? Maman Sadiq ce ta bashi amsa da cewa tana nan a Dawanau. Ko watan da ya gabata ma sai da ma muka je muka gano ta. Baiwar Allah tana cikin halin ha'ulayi gwanin ban tausayi. Duk in muka je kai mata ziyara haka za mu same ta tana ta kuka tana sambatun ya kashe mata mahaifinta, ‘ya'yanta suna a ina, a kawo mata ‘ya'yanta kada ya kashe mata su. Jin wannan magana ya sa Serish ta ƙara sautin kukan nata sosai take yin kuka, hankalinta ya fita a jikinta. Ina son ganin ta yanzu, ina son ganin ummata.
Abu Sufyan ne ma yayi magana tare da miƙewa, jikin shi na rawa bayan yarinyarsa tana magana. "Don Allah, idan babu damuwa, ku taimaka ku jagorance mu zuwa asibitin." Miƙewa suka yi gaba ɗayan su. Baban Sadiq ya ce, "Na fi kowa farin cikin wannan rana. Duk da ina da uzuri a makaranta, zan iya dakatar da komai don in raka ku mu je a tare." Daga hannuwa Abu Sufyan yayi sama yana godiya ga Allah Subhanahu wataala. Ita kanta sai tsananin farin ciki ne ya rufe ta, tsabagen kuka da take na farin ciki. Bata san cewa wani irin godiya za ta ma Allah ba, sai gode masa take yi. A tare suka fita daga cikin gida, a ƙofar gida suka tsaya. Abu Sufyan ya ɗauko wayar shi tare da dannawa Iziyar kira. Bayan ya amsa kira, a nan take yake sanar da shi cewa za su wuce da Wanau wurin asibitin ƙwaƙwalwa. Iziyar ya ce su haɗu a can. A backseat na motar baban Sadiq tare da maman Sadiq suka shiga suka zauna, yayin da Abu Sufyan ya shiga mazaunin direba, Serish na nan a gefen shi. Ganin yadda hannun shi ke ta kyarma wurin ƙoƙarin tashin mota yasa ta ce, "Daddy, anya zaka iya driving nan kuwa?" A ruɗe ce, "Daughter, ki ganni kawai, ba za ki gane halin da nake ciki ba. I'm so eager to see her, kamar ma ne fiffike." Murmushi ta ɗanyi, ita kanta ji take da a ce tana da fiffike da ta tashi sama don ta ƙarasa asibiti da wuri. Da gudun gaske figi motar kamar za su tashi sama, cikin ƙanƙanin lokaci suka ƙarasa cikin asibitin. Dawanau, ɓangaren masu kula da ƙwaƙwalwa. A daidai lokacin da Abu Sufyan yake ƙoƙarin shigar da motar shi cikin asibiti, sai ga motocin SGR da jiniya mai sautin gaske sun shararo a jere. Jibga-jibgan sojoji ne a saman motocin, ba na wasa ba. Ko shugaban ƙasa albarka. Tuni mutane suka dare aka bar musu hanya suka su kaɗai. A daidai bakin gate ɗin aka tsaye da jiniyar kafin motocin suka shiga cikin asibitin. Motar Abu Sufyan ce ta fara shiga, sannan nasu suka rufa masa baya. Wasu daga cikin sojoji da ke a motar ƙarshe ne suka diddiro suka kame a bakin gate ɗin shiga, sai faman mazurai suke yi, kowannensu hannun shi na riƙe da katuwar bindiga gwanin ban tsoro. Bakin ɗin motocin suka yi, buɗe motar Abu Sufyan yayi tare da fitowa daga ciki. Ya zagaya ya buɗe masu baban Sadiq motar suka fito, sannan ita ma Sirish ta fito tana karewa asibitin kallo. Tun kafin ma su shiga ciki ta fara ayyana yadda za ta samu mahaifiyarsu, duk da tana a cikin damuwar halin da za su same ta. Fitowa Armstrong ya yi daga cikin motarsu, ya zagaya tare da buɗe mishi. A hankali ya zura kafar shi daga cikin motar kafin nan ya ƙarasa saukowa daga cikin motar. Masha Allah, open shirt ce sanye a jikin shi, white color. Rigar ta bayyana ƙirar faffaɗan ƙirjin nan nashi. Cause bai sanya button ko ɗaya ba, a buɗe ya barta sai wata farar vest. Dogon wandon jikin shi kuma black color ne. Wankan black and white ya ɗauka. Kafar shi na sanye cikin Oxford shoes. Daga saman sumar kanshi kuma ya sanya facing cap black. Eyes ɗin shi na manne da sunglasses. Wai ya zubilla, ya haɗu iya haɗuwa, kamar ma ka buga a jarida. Duk da yanayin da suke ciki, hakan bai sa sun ƙi kallon wankan nashi ba, musamman baban Sadiq da kuma maman Sadiq tare da sauran jama'ar da ke zariya a cikin asibiti. Ya yi matuƙar jan hankalinsu, ita kanta Sadiq sai da mata girgiza da irin wanka da ya ɗauka. Kama hanyar shiga ciki suka yi, baban Sadiq ne a gaba shi da maman Sadiq, Abu Sufyan da Serish na a bayansu, yayin da Iziyar tare da Armstrong suke a biye da su, sai wasu daga cikin security mutum guda biyu da ke riƙe da jibga-jibgan bindigogi suna take musu baya. A bakin opening OPD suka kame, yayin da Iziyar da Armstrong, wanda ƙugun su ke manne da bindigogin pistol guda biyu, suka shiga ciki ba tare da sun sha wahala ba, saboda su maman Sadiq sun san asibitin. Suka nufi wurin da nurses ɗin suke, wato nurses station. A nan suka tarar da nurses ɗin da ke duty. Ko da nurses ɗin nan suka yi arba da su, gaba ɗaya hankalinsu ya koma kan SDR. Kallon ƙurilla suka shiga bin shi da shi. Gyaran murya Abu Sufyan ya musu, hankalinsu ya koma a kan shi. A natse soma magana, "Sannun ku da aiki." A tare suka haɗa baki wurin amsa mishi, "Yauwa yallaɓai, muna yi maka barka da zuwa." Gabatar musu da kanshi yayi tare da su Serish kafin ya ce, "Akwai patient ɗinmu da ke a nan asibitin, mun zo duba ta ne." Ɗaya daga cikinsu ta ce, ta kai hannuwa gaban drawer chest ɗin da ke a jikin tebul ɗin gabansu tana ƙoƙarin zaro roster ɗinsu. Ta ce, "Zan iya sanin sunan mara lafiyan naku?" Abu Sufyan ce, "Sunanta Zainab Ibrahim Buzuwa." Ya yi magana tare da kallon baban Sadiq don ma ya ji idan ma ya faɗa daidai. Jinjina mishi kai yayi alamar eh, haka ne. A saman tebul ɗin gabansu ta ijiye patient's roster ɗin, tana a dudduba sunan marasa lafiya. "Last week an canza ma wasu daga cikin su wurin zama. Ban san ko ma kuna da masaniya akan hakan ba," a cewar nurse ɗin. Kallon juna suka yi, hankalinsu a ɗan tashe, fargabar su kar a ce an ɗauki Abu daga asibiti. "Yauwa, ita ce Zainabu Ibrahim Buzu ko?" Har suna da baki wurin cewa eh, ita ce. Murmushi nurse ɗin ta yi tare da cewa, "Zainab tana nan a female ward B.
Kallon abokiyar aikin da ke a gefenta ta yi tare da cewa, ki yi musu jagora zuwa ɗakin da Zainab Buzuwa take. Amsa mata ta yi da to, sannan ta fito tare da nufar wani korido. Gaba ɗaya suka bi bayanta, kowa da abun da yake sakawa a cikin ranshi. Jikin Seri da na Abu Sufyan sai kyarma yake, duk da ma sun sha jinin jikinsu. Tun kafin su ƙarasa ɗin, mahaukatan da ke a killace suka fara ƙwala musu kira. "Yallaɓai, yallaɓai!" Serish ba ƙaramin tsoro ta ji ba, ga sunan gwanin ban tausayi sai faman zuro hannayensu suke daga cikin bas ɗin. Baiwar Allah, wata mahaukaciya ce ta ƙwala ma Serish kira. Tana nuna ta da hannuwa. A firgici Serish ta juya tana kallon ta. Washe mata ƙura ta tana kashe mata ido ɗaya ta ce, "Ke, ki ce wa mijinki ya dinga sanya niƙabi a fuskar shi, in ba haka ba wallahi za a yi miki ƙwacen shi, don mu nan da kike ganin mun nan ba cikakken hankali ne da mu ba." Ai ba Serish ba, hatta Iziyar sai da ya ɗan murmusa, ba ƙaramin dariya ta basu ba. Suna cikin tafiya wata mahaukaciya kuma ta ƙara ƙwala musu kira tana faɗin, "Wayyo Allah, farin namiji ko maye ne, ni dai ina so. Ya Allah ka bani fari dogo kyakkyawa kalan 'yan ƙasan waje, in ban biya sadakin shi a yi mana aure ba." Tana magana miyau na zalalowa a bakinta yadda kasancewa ana zubo ruwa. A ruɗe sai ta ce, "Na shiga uku, wannan wani irin kyau ne da har mahaukata ma suke santin shi." A cikin zuciyarta ta yi magana, ba ta ƙarasa zancen zuciyar nata ba ta jiyo wata mahaukaciya kuma tana tambayar, "Wai nawa ne kuɗin farashin shi, yallaɓai?" Hankalin Serge ba ƙaramin tashi yayi ba jin yadda suke ta kwaɗa mishi kira. Duk da jikinta ya yi sanyi, tsananin tausayin mahaukatan ne ya kama ta. Nan take ta shiga tunanin ko a wani hali za su samu ummansu oho. Tana cikin wannan yanayi na damuwa ta ji hannun Iziyar a cikin nata. Dan juyawa ta yi tare da kallon shi, a daidai lokacin shi ma idanuwan shi na akan fuskarta. Kallon juna suka shiga yi, ba komai ne ya faɗo mata a ranta ba face irin hauka da ya yi mata a daren jiya na saurayi. Yayin da shi ma abin da yake tariyowa kenan a cikin kanshi, yadda ta tsaya kore mishi saurayin nan, ta ba shi kyakkyawar kulawa har ma ya samu bacci. Ba ƙaramin daɗin hakan ya ji ba. Gaba ɗaya sun shagala da kallon junansu. Muryar wata mahaukaciya ce ta kuma katse su da cewa, "Ranka shi daɗe, amma dai sabon aure ne ko? Wallahi kun yi kyau, kun dace da juna sosai, wallahi har kun tuna min da mijina." Tana faɗin hakan ta fashe da kuka mai sauti. A tare suka kai idanuwan su wurinta suna kallon ta. Cikin shekar kuka ta ce, "Yallaɓai, dan Allah ka kula min da matarka, ku yi zaman lafiya, kada ka wulaƙanta ta, ka bata kyakkyawar kulawa, musamman ma in ta samu ciki." Ta karasa magana tana matsar kwalla. Wata iriyar kunya ce ta rufe Serish. Maman Sadiq ce ta kalli mahaukaciyar tare da cewa, "Baiwar Allah, me ya faru da mijin naki? Baki ba mu labari ba." Hannu ta saka ta dan share hawayenta kafin ta ce, "Na so shi sosai, mun yi aure har mun haifi 'ya'ya da shi. Babban abin takaici, a wurin haihuwar shi mahaifiyar shi ta mutu da cikin shi." Tana kai zancen nata ta ruce da kuka. A wurin haihuwar shi kuma mahaifiyarsa ta mutu da cikin shi, mun shiga uku. Gaba ɗaya suka fashe da dariya, hatta Abu Sufyan da ke a cikin damuwa sai da ma ya ɗan yi murmushi. Haka ya ziyar shi kanshi bai san ya saki wannan kyakkyawan murmushin nashi ba. Zuba mishi idanuwa sai ce tana kallon shi, dimple har biyu suka lotsa a saman fuskar shi. Abun ya matuƙar tafiya da hankalinta, ko da ya gane cewa shi take kallo, nan take ya ɗauke murmushi ya tamke fuskar shi. A daidai lokacin da suke ƙoƙarin karya kona su shiga wani waɗin, kwatsam suka ji hayaniya na tunkaro su da sautin takalman mutane. Hankalinsu a matuƙar tashi suka kai idanuwansu wurin don su ga mai ke wakana. Wata mahaukaciya ce ta ɓallo daga wurin da aka killace ta da gudun gaske. Blue uniform ɗin a jikinta, duk da ma sun yayyage sun fita hayyacinsu. Kafafuwanta babu takalma, gashin kanta duk ya biya hargitse ya rufe fuskarta gaba ɗaya. A bayanta kuwa likitoci ne da wasu ma'aikata suka biyo ta su ma a guje suna ƙoƙarin dakatar da ita. "Ki tsaya, ki dakata a nan, don Allah a taimaka a taro mana ita, mara lafiya ce ta kubce mana." Ɗaya daga cikin likitocin da ke biye da ita ne ma ya yi maganar, hannun shi na riƙe da sirinji. Ya yi announcement ɗin ne don ma a samu wanda za su taimaka wurin damƙo musu ita. Duk ta bi ta firgice ta ruɗe, ko kallon gabanta ma ba ta yi, don dukkanin ƙarfinta da shi take gudu gudun, gashi kuma sumar kanta duk ta bi ta zubo ta rufe mata har idanuwanta. Ita kanta bata san wurin da za ta dosa ba, burinta kawai ta bar hannun masu fararen kayan da ke biye da ita. Sai gara likitocin take duk ma sun bi sun galabaita, gadan gadan ta tunkari wurin da su Seri ɗin suke.
Naɗe hannuwar riga Abu Sufyan ya shiga yi haka iziyar ma he's ready to have. Ba a yi maganar Armstrong da ya yi shirin yi mata ɗaukan jariri ba. Jira kawai suke su ta ƙaraso wurinsu su cafke ta. Tun kan ta ƙarasa wurinsu ƙafafuwanta suka harɗe gaba ɗaya ta faɗi a karkace. Za ta kife ƙasa da sauri Abu Sufyan ya damƙo ta ta faɗa ƙirjin shi ta tsorata sosai. Ƙanƙame shi ta yi tana faman sauƙi ajiyar zuciya, jikinta sai kirma yake. Ƙarasowa likitocin suka yi suna faman sauƙi ajiyar zuciya. Yallaɓai, mun gode sosai. Ba ƙaramin taimako kai mana ba, baiwar Allah nan daga shiga yi mata allura ta kubce mana ta ba mu wahala sosai. Ɗaya daga cikin likitocin ne ya maganar. Ɗayan doktan kuma da ke a gefen shi ya ce Allah dai ya takaita wahala da ba musamman inda za ta dosa ba. Su uku ne likitocin sai nurses ɗaya da ke biye da su. Hannu Abu Sufyan ya saka yana ƙoƙarin ɓanɓaro ta daga jikin shi, ayi kuwa a tsorace ta ƙara ƙanƙame shi tana faɗin dan Allah kada ka bari su tafi da ni. Wallahi ni ba mahaukaciya bace, da hankali na ƴaƴana nake nema, dan Allah ku kai ni wurin ƴaƴana kar a kashe mun su suma. Ko da sau ɗaya ne ma in sanya su a cikin idanuwana. To, ‘'ya'yanta take nema, don Allah a kai ta wurin ‘'ya'yanta. Ras ta ji gaban shi ya faɗi. Ras ya ji gaban shi ya faɗi, hatta sai da gaban ta ya faɗi saboda jin muryar mahaukaciyar da ta yi maganar. Ƙarfi ya saka ya ɗaɗɗago ta da kanta daga saman ƙirjin shi, hankalin shi a matuƙar tashi yake kallon ta. Ta rumtse idanuwanta, jikinta sai faman kyarma yake. Ba zai taɓa mantawa da fuskar abun shi ba, har da ma ta duka duka dai a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Sunan littafin ɗin dai Abban Sojoji, wanda ya samu rubutu daga Hafsat Bature, wanda ni Sadiq Namiji nake karanto muku shi. Baby Zizi na yi wannan ɗin ko sai a jira na gaba.